Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 327. A wannan karan za mu tattauna game da abin da muka yi muku albashir a group, inda muka yi take da cewa mutuwar sojoji a hannun dakarun Alƙassam mazan fama. Wannan shine abin da ya faru cikin sati ɗaya, kamar da shafin kafafen yaɗa labaran Hamas suka sanar cewa cikin sati ɗaya kacal mayaƙan Alƙassam sun zartar da hare-haren kwantan ɓauna mai kisa ga sojojin mamaya. Wannan sanarwa ce a dunkule wacce take kunshe da saƙo mai girma game da wato yanda aka tafka mummunar asara a janibi na Isra'ilawa, inda Isra'ilawa ɗin suka asarar sojojinsu gwammai masu yawa tare da lalata makaman yaƙin su. Mayaƙan Alƙassam suka ba su mamaki, suka yi musu abin da ba a taɓa zaton za su aikata ba bayan dawowar Isra'ila domin ci gaba da yin mamaya a arewaci da gabashi na zirin Gaza da ainihin wato yammacin Gaza da ma sauran sassa na Gaza ɗin. Wannan shine abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Haka zalika za mu tattauna game da wato saƙon Usama Hamdan jagoran Hamas, game da wato mataki wanda ma'aikatar shari'a ta Amurka ta ɗauka na ƙoƙarin janyewa hukumar agaji ta Falasɗina wato UNRWA wato tallafi na tsaro, ko kuma kawar mata da tsaro a doka, ma'ana ta yadda idan Isra'ila ta ci gaba da kashe ma'aikatanta kamar ba su aikata laifin komai ba. Har ma ta kai ga majalisar ɗinkin afuwan ICJ na nuna wato za ta sa ido ta duba yiwuwar ko shin dole ne Isra'ila ta ba da kulawa game da ke haƙuƙuwan Falastinawa, ma'ana ita wannan ƙungiya ta UNRWA shin dole ne ta ba da kula ga 'yan agaji da 'yan gudun hijira waɗanda wannan ƙungiya ta hukumar agaji take ba su tallafi, take kula da su. Ba shakka jin cewa ICJ tana sa ido tana duba yiwuwar ko hakan zai yi Isra'ila ta aikata ya nuna ma munafucin ƙasashen Turai idan da suke ta taimakekeniya wajen karar da Falastinawa, amma ƙasashen musulmai suke shiru. Duk wani abu da za a amfani da shi ne a diplomasiya da dukkan wata kotu wacce aka kafa a ƙarƙashin tsarin Turawa duka kan warja ce. Ƙarshen abin shine sawa Isra'ila ido ta yi abin da ta ga dama na kisan kiyashi akan al'ummar Falasɗina. In banda haka, ina sammacin da ICC ta aikawa Netanyahu tun a baya, ina matakin da ICJ din ta ɗauka tun a baya akan Netanyahu da wasu daga cikin jami'an gwamnatinsa da wasu daga cikin jagorori na Hamas, ina aka kwana cikin wannan magana? Me yasa Isra'ila take ci gaba da abin da take, kuma waɗannan kotuna na duniya na ƙasashen Turai ba ga sun hoɓɓaso domin ɗaukar matakin da ya dace ba? Wasu sojojin Isra'ila masu yawa sun haɗu da ajalinsu a daidai lokacin da suke kwanta-kwanta suke ƙoƙarin shirya makirci ga mayaƙan Falasɗinawa. Inda sojojin Isra'ila ɗin a ranar Asabar da ta gabata, kwanaki 2 da suka wuce, suka kutsa cikin wani gida suna shirya bamabamai a cikin gidan da nufin wato yi wa mayaƙan Falasɗinawa kwantan ɓauna. Suna cikin wannan yanayi ne ba su ankara ba. Tuni dama mayaƙan Alƙassam sun gama karance su, sun gama shirya musu in sun shigo ta nan ga ta inda za su bullo musu, sun fahimci abin da suke shirin shiryawa. Kai tsaye sai suka zartar da abin da suka shirya gabanin su su zo wajen akan su, shine suka sa mayakansu suka yi musu ruwan wuta da RPG, makami masu linzami RPG da makami mai linzami na yasin mai lamba 105, suka yi tabarin wuta akan waɗannan sojoji, inda take a nan suka zubar da gawaki masu yawa na waɗannan sojoji, sai wasu 'yan tsirari da suka bari suna murƙusu su cikin jini rai a hannun Allah. Sannan suka fice abin su lami lafiya ba tare da wani abu ya samu ko ɗaya daga cikin su na rodatawa ba. Wannan ya faru a unguwar Shuja'iyya a gabashin birnin Gaza. Ba shakka wannan wato rahoto ne babba, kuma gwamurzu ne aka yi na ban mamaki wanda ya nuna wa sojoji iyakarsu da gudunruwansu a irin wannan waje. Ba shakka waɗanda aka kashe za su ba da labari ga wato waɗanda inda za su dawo za su ba da labari. Haka zalika waɗanda aka raunata in sun kai labari za su ba da labarin yadda abin ya zo musu a shiri na bazata, aka kuma halaka su a lokacin da suke ganin kamar su suke da iko da wannan yanki. To haka fa yaƙi yake dama, duk wanda yake jin shine mai ƙarfi idan ya sa zalunci a gaba, to Allah zai sallada wanda ya raina a kansa ya gana masa mugunyar azaba. Irin haka ce take faruwa tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa.
Haka zalika dakarun Alƙasam ɗin su saki wani bidiyo wanda ya nuna yadda suka tsiratar da wasu fursunonin Siyoniya daga cikin fursunonin Falas Yahudawa waɗanda suke a hannunsu a tsare daga wani gini da sojojin Isra'ila suka kai hari kan wannan gini, wanda hakan yake nuna maka yadda Hamas suke da kishi ƙwarai na su tsiratar da rayukan waɗannan fursunoni. Duk fursunan da aka kashe, abin yana fin ƙarfin su ne, ana shamata su ne a kai hari a gunda ba za su iya karewa ba, hari ta jiragen sama, kamar yadda in ya faɗa kan mutanen su bayan da za su yi haka suke haƙura, in ya faɗa kan fursunonin Isra'ila haka suke iya haƙura. Abin da ya tabbatar da hakan shine wannan bidiyo da aka saki wanda ya nuna yadda suke ta ƙoƙarin tseratar da fursunoni a wannan gini, afuwan, a cikin ramin gidan ƙasa wanda sojojin Isra'ila suka tada masa mai suka kai masa hari. Tun masu kallo, Allah muku rahama, ku duba wannan abu. A wannan lokacin da dakarar Ƙasam suka dage suke ƙoƙarin tseratar da wato fursunonin Yahudawa don su kiyaye doka, su kuma tabbatarwa da duniya cewa sun yi garkuwa da waɗannan mutane ba don ƙoƙarin tozarta su ko cin zarafinsu ko halaka su ba ko ta'addanci ba, sun yi ne domin ƙwatar 'yancin su. Hakan ce ta sa suke ba su kariya, ba su son saba wata doka ko ta yarjejeniya. A lokacin da ita Isra'ila take saba doka, take kar yarjejeniya, take azabtar da fursunonin Falastinawa waɗanda suke a hannunsu, kamar da kwanan nan wasu rahotanni suka fito na game da yadda suke azabtar da su da irin mugunyar azabar da suke musu gami da halaka su har lahira. Amma su suna ƙoƙarin kiyaye haƙuƙuwan fursunoni daidai da addinin musulunci ya ainihin tanadar musu. Haka zalika kan yaɗa labaran Hamas sun sanar da cewa dakarun Alƙasam sun tarwatsa tanka samfurin Merkava 4 ta hanyar amfani da makami linzami na Yasin mai lamba 105, inda suka yi nasarar halaka mahayin wannan tanka tare da tarwatsa ta. Wannan ya faru a gabashin Shuja'iyya. Haka zalika dakarun Alƙasam sun sanar da yadda suka fasa nakiyoyi kan wasu sojoji masu yawa, wanda hakan ya ba su nasarar kashe waɗannan sojoji da raunata wasu. Wannan ya faru a unguwar wato Tuffa da ke Gaza. Wannan shi ma hari ne na musamman da aka yi gumurzu kuma suka yi nasara akan sojoji. Koma dai Sarayar Qudus sun sanar da yadda suka ruwan rokoki kan matsuguni na soji, wato wani sansani da soji suka yi, wani guri suka ware suka mai da shi mahallinsu. Dakarun Sarayar Qudus sun yi ruwan wutar rokoki akan wannan waje inda harin yayi nasara akan waɗannan sojoji. Wannan ko ya faru akan wani gida ne da sojojin Isra'ila suka ɗuru suka taru a cikin gidan a yankin unguwar Tufa. A daidai wannan lokaci ne Sarayar Qudus bayan sun ankara da shiga su ciki suka buɗe musu wuta. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan in yana nuna muku ba kuma yake nuna muku ba sai raunin hankalin waɗannan halittu. In ba mahaukata ba, tun yaushe kuke ɗoruwa a gida ake tarwatsa gidajen? Amma ko kamar abin kamar a game na yara, wasan yara, ana tarwatsa ku kuma kullum in kun zo sai kun shiga cikin irin waɗannan gidajen, ƙarshe kuma a ƙara halaka ku. Duk da yake akwai abin da yasa suke hakan, domin suna ganin ta haka ne za su iya ganuwa da wannan gida su ci gaba da hare, domin ba dan waɗannan gidaje ba da ba su iya wannan yaƙi ba. Mutane ne da ba sa yadda a yaƙi da su gaba da gaba, kamar da Allah ba da labari game da su, sai in sun raba kan mutane ko sun ɓuya a bayan katangu. Da kai zai haɗu to da sun koma da baya ba za su iya yaƙi ba. Da yaƙin zai zama gaba da gaba ne fi masafati sifir, to fa da zaka ga suna nokewa abin, in kuma sun yi zaka tarar ba za su yi nasara ba. Ba abin da suke sama da su ɓuya bayan gini, shi yasa suke ci gaba da shiga cikin gidaje su ɓuya a ciki, ko da a ce an kashe su wasu su, to gobe ba za su fasa ba, domin ta haka ne suke iya yin shi wannan yaƙi. Sai kuma masu kallo, Allah muku rahama, kai tsaye bar mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine saƙon ofishin siyasar Hamas game da matakin da ma'aikatar shari'a ta Amurka ta ɗauka na dakatar da tsaro ga hukumar agaji ta UNRWA, waɗanda suka shagaltu wajen taimakawa 'yan gudun hijira da taimakawa waɗanda aka cutar aka raunata daga cikin 'yan gudun hijira, misali guragu waɗanda aka sa suka rasa kafa da makafi waɗanda suka makance, da gurin rarraba magunguna da abinci a tsakanin Falasɗinawa. Abin mamaki, Amurka, gwamnatin ma'aikatar shari'ar Amurka ta dakatar da kariyar tsaro ga wannan hukuma. Abinda suke nufi da dakatar da tsaro, suna nufin ko da Isra'ila ta kai musu hari ba zai shiga cikin miyagun laifuffuka ba. Ba shakka wannan abin kunya ne ƙasashen Turai suka aikata, wanda yake cin karo da kiyaye haƙƙin ɗan adam, wanda suke ta surutu cewa suna ainihin mara masa baya. Ba shakka wannan yana koma ne zuwa ga ma'anar da suke jifan waninsa da shi na ta'addanci. Ga abin da saƙon yake faɗi. Sanarwa ga manema labarai. Matakin da ma'aikatar shari'ar Amurka ta ɗauka na dakatar da ba da kariya a hukumance ga hukumar ba da agaji da ayyukan 'yan gudun hijira ta Falasɗinawa UNRWA yana nuna wa yanda gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ke nuna goyon baya ƙarara ga manufofin 'yan mamaya Yahudawa da kuma yunkurin da ƙasar Amurka ɗin take yi na ganin bayan hukumar agaji ta UNRWA. Ƙungiyar Hamas tana yin Allah wadai da waɗannan matakai masu hatsari da Amurka ta ɗauka, Kuma ƙungiyar Hamas tana yin kira ga gwamnatin Amurka da ta janye waɗannan matakai kai tsaye. Kuma ma dai muna kira ga al'umma na duniya da su yi watsi da dukkan waɗannan matakai kuma su kiyaye a matsayi na ita wannan ƙungiya ta hanyar tabbatar da ci gaba da bata tallafi tare da kiyaye kimanta a siyasance da doka a matsayinta na hukuma wacce take a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka zalika kuma ma muna ƙara jaddada kiranmu ga Amurka da ta dakatar da goyon bayan da take bayarwa na rashin adalci ga mamayar Yahudawa tare da laifukan da Isra'ila ke aikata. Tare da kira da Amurka da ta tsame hannunta daga hararen da ake kaiwa akan al'umma, musamman a zirin Gaza, game da buƙatar ta gyara matsayinta na siyasa wanda ke sawa ake ganin ta a matsayin abokiyar aikata laifuka na take haƙƙin ɗan adam da dokokin ƙasa da ƙasa game da kisan ƙare dangi. Can wa masu kallo, Allah muku rama, wannan shine takaitaccen sako da ya fito daga ofishin siyasar Hamas wanda yake nuna rashin adalci karara da aka yi wa Falastinawa bayan tsaro, wato takunkumi da aka kowa musu sama da kwanaki 50. An zo kuma daga baya tare da kisan kiyashi da ake musu, an yunwatar da su, an hana su magani, an hana shiga musu da kayayyakin agaji. Yanzu an kawo matakin da ba wai a tursasawa Isra'ila ta daina abin da take ba, so ake a tursasawa hukumar agaji waɗanda suke ba da tallafi ga 'yan gudun hijira su daina bayarwa. Shin wannan ba abin kunya ba ne duniya ta aikata? Ba abin kunya ba ne a ce ita kanta wannan ƙungiya ta UNRWA tana ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma hukumar shari'a ta Amurka ta zo ta wannan hukunci, ma'aikatar shari'a ta Amurka ta wannan hukunci, kuma duniya ta shiru? Ba shakka wannan yana nuna maka irin tsananin ƙiyar da Turawa suke wa Larabawa, amma Larabawa sun kasa haɗa kai, sun ƙi tashi su kwaci 'yancinsu. Wannan kaɗai ya isa ya sa su yanke kowace irin alaƙa, su yi baya-baya da kowace irin diflomasiya wacce suke tsakaninsu da waɗannan ƙasashe, musamman abin da ya shafi alaƙa ta tattalin arziki, domin yanke wannan hulɗa su ya fi taɓa maƙiyansu sama da su ɗauko makamai su ce a gwabza da makami. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.